To ita wannan iftara tana daga cikin fa guda uku mai sharri. Sharrin duniya yana cikin wa'annan. Fa'ul firya shine iftara, a ƙirƙiri ƙarya a dangana wa Allah. Duk sharri na addini ba wanda ya wuce wannan. Sai fa ta biyu ita ce fa'ul firqa, fa ta rarrabewa kan jama'a. Wannan haɗarinsa a cikin al'umma ba ƙarami ba ne. Sai fa ta uku ita ce fa'ul faƙari, fa ta talauci. Wa'annan ukun muna neman tsari a gurin Allah daga su. Mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah, sai an tsiye shi gaban Allah, an tambaye shi gobe kiyama, Allah ne ya saka. Sai an yi wannan. Kaga da nasara suka dangana Annabi Isa alaihi salam, suka ce dan Allah ne, ya tashi kiyama sai an tsaye da shi. Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Sai shekara 1000 kafin ya amsa. So da farjinin Ubangiji sun ta ga ba shi ba. Wanda ya kirkiri ƙarya in ya wanke kansa, shi ko wancan ya shiga. To babu haɗari irin kirkirar ƙarya a dangana ta addini. Yasa ake gudun camfe-camfe, ba su da kyau. Sannan rabuwar kai ta al'umma, a rarraba ta, ba ƙaramin shari ba ne, ta ce fa'ul firƙati. To sai ta faƙar talauci, wanda mutum zai zama muƙiwaci ya ƙi yin komai, ko kuma ta wanda azzalumai za su mamaye rayuwa kamar yadda yanzu ake ciki. Tsarin da ake ciki, in ka kalli duniya kaga yadda bankin duniya ya cuci dukkan talakawan duniya, za ka yi mamaki. Sun naɗe komai, an tattare su. Akwai wata ƙasa da suke ta zanga-zanga ta Afirka ɗin nan ce, na manta wata ƙasa ce, ba Kenya ce ko? Ana ta zanga-zanga, to Congo ce. Na ga shugaban ya je ya ce duk tattauna da yake da Majalisar Ɗinkin Duniya da Bankin Duniya, an ɗora musu kaza, an ɗora musu kaza, an ɗora musu kaza. Yana nan yana iya ƙarfin sama, talakan ƙasa suna ta zanga-zanga, wasu yadda ba. Sun ɗauka shi ne tsarin duniyan ne akan haka. In aka yi wannan, duk wanda yake raye sai ya waye gari ba shi da abin da yake gabansa banda cikinsa, baya tunanin komai sai wani, ba kuma abin da zai yi, an tare shi, an tare shi, an nannaɗe shi. To sai talauci ya faɗa mata, sai kowa ta cikinsa yake. Ka gan shi a zauce, kowa ka gan shi ya zautu, bai san inda yake so sa ƙafarsa ba, a ruɗe, wala maza wala mata. Don an samu wannan talauci shi ke na abu ya bashi. Daman shi idan talauci zai shiga ƙasa, sai kafirci ce tsaya mu tafi. Eh, haka Abu Zar Gifari ya faɗa. Ya talauci sai kafirci tsaya mu tafi, ai wanka ne, ƙanina ne, sai mu tafi tare. To kafin ka samu mai imani da zai tsaya ba Allah, sai kaɗan, sai kaɗan. Saboda haka ake neman tsare shi, ya kamata a kula, a duba, a gyara. Wayannan faɗin guda uku ita ce fa mai shar ga rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye.